39. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan hasken alwala. Yana ƙarƙashin kitabu tahara, babi na 5, at-targhibu fil wudu'i wa isbabihi. Ana kwaɗaitar da mu game da kiyaye alwala da cika alwalar. Domin idan aka ce isbaguhu, isbagul wudu'i tamamuhu. Me ake nufi da isbagul wudu da larabci? Al-imam Nawawi a sharhu sahihi Muslim a juzu'i na 3 shafin 140 ya ce abin da ake nufi da isbagul wudu shine a cika alwala. Kuma haka ya zo a Mukhtaru Sihah, yana mujallar na farko shafin 141, isbagul wudu'i itmamuhu, a tabbata an cika alwala. Me ake nufi da cika alwala? Al-imam Zarqani mai littafin sharhin Muwatta a mujallar na farko shafin 125 ya ce huwa iblaguhu mawadi'ahu, a tabbata an isar da alwala a guraren da ya kamata a isar. A tabbata an isar da alwala zuwa ga guraren da shari'a ta tabbatar ana isarwa. Ifa'u kullu udwin, ifa'u kulli udwin haqqahu, a tabbata an ba ma kowace gaba hakkinta. Wato kowace gaba ta alwala a tabbata an cika mata hakkinta. Saboda ka asali kalma ta isbagu daga asabigu. Asabigu shine almughatta, abin da ya rufe. Saboda ka idan aka ce isbagul wudu'i ana nufin a rufe wurin alwalan gaba ɗaya, kada ya zama an bar kafa. Idan akwai iyakar alwala to a tabbata an isa ga wannan iyakar. An Abi Hurairata, an karbo hadisin nan daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ummati, lallai al'ummata, yud'auna yawmal qiyamati, za a riƙa kiransu a ranar ƙiyama. Yud'auna, za a riƙa kiransu. Idan aka ce yud'auna ana nufin yunadawna au yusammauna, ko dai za a kira su a matsayin inkiya, ba sai an kira ka musulmi ba, sai a kira ka da wannan laƙabi, ko kuma yusammauna zai zama suna ga al'ummar Annabi Muhammad. Ɗayan biyu ne, kuma kowace malaman hadisi suna tabbatarwa. Idan aka ce yunadauna, maimakon a kira musulmi da sunansa sai a kira shi da wannan lakabi. Idan aka ce yusammauna zai zama sunan musulmai gaba ɗaya a ranar tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar kiyama za a riƙa kiran al'ummata gurran muhajjalin, masu fararen goshi, masu fararen sawaye. Haka za a riƙa kiran al'ummar Annabi Muhammad. To ɗayan biyu ne, ko dai zai maye gurbin musulmai, kamar yadda ka sani a duniya ana kiran mu musulmai, amma a ranar hisabi wannan shine sunan, haka manzon Allah ya ba da labari. Ko kuma ya kasance kira kawai ake, amma sunan musulman yana nan. Za a riƙa kiran al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam gurran muhajjalin. Me ya dalili? Sai Annabi ya ce min atharil wudu, saboda tasirin alwala, saboda tasirin alwala. A littafin an-nihayatu fi garib hadis, Ibn al-Athir da yake fassara waɗannan kalmomi, yana juz'i na farko shafin 346, ya ce al-gurrul muhajjalun. Asali da larabci idan aka ce al-gurru al-muhajjalun, abin da ake nufi wato idan ana kiran musulmai da wannan suna a kiyama, ma'anarta bibu mawadi'il wudu'i min al-aidi wal wajhi wal aqdami, masu fararen gaɓuɓɓa, masu fararen hannuwa da fuska da kuma sawaye. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kira mutane da wannan suna? Sai Ibn al-Asir ya ce ista'ara athar al-wudu'i fil wajhi wal yadaini war rijlaini lil insani, kamar yadda shi da kansa manzon Allah ya fassara abin, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da zai sa a kira al'ummarsa masu fararen goshi, masu fararen sawaye, alladhi yakunu fi, saboda me an kamanta da dawakai, min alfarasi, Don daga cikin dawakai za ka samu akwai dokin da yana da farin fuska, yana da fararen kafafun gaba da kuma kafafun baya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta yanda musulmi zai kasance a ranar tashin kiyama. Kaga ya nuna kenan waɗannan gaɓuɓɓa na musulmai za su zama farare. Wannan ma ya zo a Lisanul Arab, yana mujallar na 11 shafin 144. To sai dai a nan, kamar yadda ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna ummati, lallai al'ummata, to za ka ɗauka kowane musulmi ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ibn Taymiyya yana Majmu'u Fatawa, mujallar 35 shafin 105, ya ce inna ma takunu al-qurratu wat tahjilu liman tawadda'a wa salla. Kamar yadda ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, waye zai samu wannan alamar a jikinsa? Shine mutumin da yake alwala yana sallah. Fa biyadda wajhuhu bil wudu'i, saboda haka sai fuskarsa ta zama fara kal a kiyama saboda alwalar da yake ta yi. Wa biyaddat yadahu wa rijlahu bil wudu, hannuwansa da kafafunsa suka zama farare saboda me? Saboda alwala. Fa salla agarra muhajjalan. Saboda haka idan mutum yana sallah, waɗannan gaɓuɓɓa a wanke suke. Don haka yasa idan mutum yana sallah, kamar fuskarsa fara ce, hannuwansa farare ne, haka nan kafafunsa ma farare ne. Sai ya ce to amma famallam ya tawadda, musulmi ne amma baya alwala mai kyau, walam yusalli, ko baya ma sallah din, lam yakun agarra wala muhajjala. Kar ka ɗauka wannan zai tashi a kiyama fuskarsa tana haske, hannuwansa da kafafunsa suna haske, ba zai yiwu ba. Wala yakunu alaihi simal muslimin, wannan tambari, wannan alamar da musulmai suke samu a kiyama, shi ba zai tashi da ita ba. Kaga ya gwada cewar dole sai kana alwala za ka tashi da wannan alamar, dole sai kana sallah za ka tashi da wannan alama. Amma idan mutum baya alwala mai kyau, ko da yana sallah, idan mutum baya alwala mai kyau ba zai tashi da wannan alamar ba. Idan mutum baya sallah ba zai tashi da wannan alamar ba, ko da musulmi ne. Saboda haka yasa Annabi ya ce min atharil wudu'i, kaga tasirin alwala ne. Don haka wanda baya alwalan ba zai samu wannan albarka ba. Allah ka tsare mu. To sai mu karasa hadisin. Sai ya ce famanistata'a minkum, wanda zai iya a cikinku, an yutila gurratahu, ya tsawwala farin goshinsa, falyaf'al, to sai ya aikata. Wanda zai iya tsawwalawa, wanda zai iya tsawwala farin goshinsa, to sai ya aikata. Saboda idan aka ce za a tashi da fararen fuska, ai ni'ima ce, ai kaga kowa yana so. To idan kana son ya zama hasken naka ya ƙaru, to sai ka ƙara wato mahallin alwala. To wannan hadisin, kamar yanda muka ji, riwaya ce ta al-Imam Bukhari, tana babu fadlil wudu, inda al-Imam Bukhari ke bayyana falalan alwala, wanda ke nuna maka alwala tana da falala. Allah ka samu dace da ita. Wal gurral muhajjaluna min athari wudu, a ina farkon littafin shine hadisi na 136. Hadisin yana Sahihu Muslim. Akwai babin da al-Imam Muslim yayi, babu istihbabi italatul gurrati wa tahjil fil wudu, shine hadisin 246. Amma hadisin shi ya bambanta da wancan lafazin, ko da yake mutum guda ne ya rawaito daga cikin almajiran Abu Huraira, ana kiran shi Nu'aimu bin Abdullahi al-Mujmir. Nu'aimu bin Abdullahi al-Mujmir wani tabi'i ne, Allah ya masa rahama. To wannan tabi'in shi ya ba da labarin hadisin nan, wannan riwayar daga Abu Huraira. Yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim kenan, ya ce ra'aitu Aba Huraira ya tawadda'u, na taɓa ganin Abu Huraira yana alwala. Fagasala wajhahu, sai ya wanke fuskarsa. Fa asbagal wudu'a, sai ya cika alwalan. Kaji abin da ya faɗa a nan, wanda ya kamata mu lura da shi. Saboda haka yasa zaka ga kuskuren mutane, mutum yana alwala ya wanke fuska da hannu ɗaya, bai cika alwalar shi ba. Ai abin da Nu'aimu yake nufi, dan sai da ya magana akan wanke fuska, sai ya kawo kalmar fa asbagal wudu'a, sai ya cika alwalan. Saboda haka yasa ka sa hannu biyu ka wanke fuska, shi ke sa ka cika alwalarka. Amma idan ka wanke fuska da hannu ɗaya, babu shakka Ba zai isar ba kamar yadda a ce mutum ya sa hannuwa biyu. Wannan yana cikin tsawatarwar da al-Imam Shaukani a littafin Nailul Autar zaka gani a mujallar na farko, shafi na 100, shafi na 45. To shi Nu'aimu yake ba da labarin alwalar Abu Huraira, ya ce Abu Huraira ya wanke fuskarsa sai ya cika alwalan. Abin da ya sa ya fara daga fuska, saboda da yawa akwai waɗanda ke ɗaukan farillar farko daga fuska, amma tun daga farkon alwala ake son ya zama to ka cika ɗin. Sun magasala ya da yumna, ya wanke hannunsa na dama, hatta a shara'a fil abudi, sai da ya shigar da damtse, wato ya shigar da damtse. Sun mai da yusra, sai hannunsa na hagu, hatta a shara'a fil abudi, har dai ya shigar da damtse. Sun masaha ra'sahu, sai ya shafa kansa. Sun magasala rijlahu yumna, sai ya wanke kafarsa ta dama, hatta a shar'a fi saqi, har sai da ya shigo farkon kwabri. Sun magasala rijlahu yusra, sai ya wanke kafarsa ta hagu, ya ce nan ma hatta a shara'a fi saƙi, sai da ya shigar da farkon kwabrinsa. Sun makala, to bayan Abu Huraira ya gama kenan, sai ya ce haka za ra'aitu Rasulallahi ya tawabba'u, haka na ga manzon Allah yana alwala. Makala, sai ya ce ƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce antum al'agarrul muhajjaluna yawmal qiyama. Kaga wannan riwayar al-Imam Muslim kenan, maimakon inna ummati yud'auna, wanda riwaya ce ta al-Imam Bukhari. Manzon Allah ya ce antum, ku ɗin nan, annabi yana nufin mu al'ummarsa, al'agarrul muhajjaluna, mu ne masu fararen goshi, masu fararen sawaye a ranar tashin kiyama. Sai annabi ya ce min isbagil wudu'i, saboda cika alwala. Kaga annabi ya bayyana sababi. To sai manzon sai ya ce faman istata'a minkum, wanda zai iya a cikin ku, falyutil gurratahu wa tahjilahu, sai ya tsawwala farin goshinsa da fararen kafafunsa. A wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan, falyutil maimakon falyaf'al. Man istata'a minkum an yutila gurratahu falyaf'al. A sahihu Muslim, man istata'a minkum falyutil gurratahu wa tahjilahu. Ya zama wato kusan dai lafazin iri ɗaya ne. To wannan alwala ta Abu Huraira, don kamar da malaman hadisi suke sharhi, misali al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim, wanda yana mujallar na farko, yana shafi na 498, ya ce abin da Abu Huraira, abin da Nu'aimu yake nufi, yake cewa a lokacin da Abu Huraira ya wanke hannunsa sai da ya shigar da damtse, abin da yake nufi al-ishra'ul marwiyu an nabi sallallahu alaihi wasallam min hadisi Abi Huraira huwa mahmulun ala isti'abil mirfaqain. Abu Huraira yana nufin cewa a lokacin da annabi ya wanke hannun dama sai ya shigar da gwiwar hannun. Annabi bai tsaya kawai daga iya gwiwar ba, sai da ya shigar da gwiwar hannun daman, ya shigar da ita. Shi yasa ya ce ash-shara'a fil abudi. Saboda haka yasa idan za ka wanke hannu dole sai gwiwar hannunka ta shigo ciki. Saboda haka ya kamata ma ka lankwasa hannu saboda gwiwar ka samu wankewa hatta ta kasanta. Sai ya ce wal ka'baini, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wanke sawaye, Abu Hurairah ya ce sai da ya shigar da kwabirinsa. Me yake nufi ya shigar da kwabirinsa? Yana nufin alka'abaini bil gusli, sai da ya haura saman idanun sawu, saman idanun sawu, sai da ya haura sama, ba wai daidai idanun sawun ba, sai da ya haura ya shigar da su cikin alwala. Ba wai yana nufin ya yi sama ya taho har kwabri ba ne. Wa abara an zalika bil ishara fil abudi was saqi. Amma sai Abu Hurairah ya amfani da Nu'aymu kai, Nu'aymu bin Abdullah al-Mujmir ya amfani da kalmar al-ishra'u. Al-ishra'u yana nufin al-idkhalu, wato adkhala al-mirfaqaini fil wudu'i wa adkhala al-ka'baini fil ghusli. Annabi ya shigar da gwiwoyin hannuwansa ta wajen alwala, kuma ya shigar da Idanun sawayensa ya shigar da su. Saboda haka idan zaka wanke sawu, kar ka bari ruwan ya zo daidai idon sawu, ka ɗan haura saman idon sawu. Ba wai an ce ka kawo har saman kwabrinka ba. Li'annahuma mabadihima, saboda nan ne farkon sawun, sai ka zo saman shi, sai a ce dan abin da ke kasa din gaba ɗaya sawu ne. Wa tatwilul gurra wa tahjil bil muwadhabati ala al wudu'i li kulli salatin wa idamatuhu. Shine al-imam al-Qurtubi ya ce tsawwala tabon alwala, wato shine mutum ya dawwama yana tsare yanda aka bayyana, yana cika alwalarsa a koda yaushe. Fatatulu gurratuhu bi taqwiyati nurin wajhihi, saboda haka yasa idan ka tashi a lahira sai ya zama fuskar ka tana haske. Wa tahjilihi bi tada'ufi nuri a'dha'ihi, kafafunka suna haske, ya zamanto Allah ya ƙara ma haske saboda yawan kulawa da mutum yake yi. A taƙaice wannan shine hadisin Abu Huraira. Mun karanta, ya kawo riwayar al-Imam Bukhari, sannan mun ƙara da riwayar ta al-Imam Muslim. Abubuwa guda uku wannan hadisi yake karantar da mu. Abu na farko wanda ya zo ta bayanin malamai da yawa, kamar in ka dubi Umdatul Ahkam, Al-Hafiz Abdul Gani Al-Maqdisi, shafin 35 ke cewa al-muradu bi zalika an-nuru alladhi ya'lu wujuhahum. Dama Allah ya faɗa mana yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. A ƙiyama wasu fuskoki suna haske, wasu fuskoki kuma baƙaƙe ne. Allah ka tsare mu. Saboda haka me ke sa mutum fuskarsa ta yi haske? Me zai sa a lahira ka tashi fuskarka tana haske, hannuwanka suna haske, ƙafafunka suna haske, yawmal qiyama suna haske su da kansu? Saboda haka yasa idan za a hau siradi baka buƙatar aron toci, baka buƙatar fitila, jikinka ma na haske. Har munafikai na cewa ku ɗan jira mu yi amfani da haskenku don mu iya ƙetare siradi. To idan kana son ka samu wannan haske, abin da manzon Allah ya faɗa mana da farko, ka kiyaye alwala. Ka kiyaye alwala. Idan kana kiyaye alwala, to wannan yana cikin khasa'isu hadhihi al-umma, hilyatun nur. Allah zai maka kwalliya, zai maka ado da haske, allati tablugu ma balaga ma'ul wudu. Duk inda ruwan alwala ya isa, wannan hasken zai isa. Wannan shine abu na farko da annabi ke nuna mana. Saboda haka kaga alwala tana da falala, alwala tana da albarka, tana da falala, tana da albarka. Wannan shi yasa ya kawo wannan a farkon bayaninsa game da abin da ya shafi tsarki. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, shin wannan ya taƙaita ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuwa musulmai gaba ɗaya tun daga zamanin Annabi Adam har tashin kiyama haka za su tashi? Wannan fahimta ita ce aka samu saɓani a kai. Shin duka musulman duniya daga na farko har ƙarshe suke samun wannan, koko ya taƙaita ga al'ummar Annabi Muhammad? In ka dubi sharhin wannan hadisi, tunda hadisin yana Sahih Bukhari da Muslim, cikin sauƙi idan ka dubi Sahih Bukhari, sharhin Sahih Bukhari zaka gani, ka dubi sharhin Sahihu Muslim zaka gani. Kamar misali Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na farko shafin 285 ya ba da misali da bayanin daga cikin malaman hadisi na farko akwai wanda ake kiransa Al-Husayn bin Al-Hassan Al-Halimi, shekararsa 1043 rabonsa da duniya, Allah ya fi masa. Ya kafa hujja, shi wannan malamin ya kafa hujja da wannan hadisi na muka karanta, ala anna al-wudu'a min khasa'is hadhihi al-ummati. Ita kanta alwala da kake gani yadda muke yi wannan alwalar, Allah ya aiko annabawa da yawa a duniya, amma babu jama'an da suka samu alwala sai daga zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka shar'anta alwala. Shi wannan malamin haka ya faɗa. So shi Ibn Hajar sai ya ce a'a, akwai alwala a zamanin da, babu shakka. Ta ina aka samu alwala a zamanin da? Sai ce to ai akwai hadisin da al-Imam Bukhari ya ruwaito game da labarin Annabi Ibrahim alaihi salam. A lokacin da Annabi Ibrahim ya bar ƙasarsa Iraq, ya yi hijira ya bar iyayensa, Da ya taho Misra, sai ya taras da sarkin garin, idan ka zo gari da kyakkyawar mata sai ya ƙwace. Kuma abin da ya faru kenan, ya tura aka ƙwace matar Annabi Ibrahim, ita ce Saratu. Da aka zo da ita fadarsa, ya yi yunkurin ya taɓa ta. Yunkurin da ya yi a kan zai taɓa ta ɗin nan, lamma hammal maliku bidunuwi minha qamat fatatawabba wa tusalli. Sai ita Saratu matar Annabi Ibrahim ta tashi kawai ta nemi ruwa ta yi alwala ta kama sallah. Saboda haka yana miƙa hannunsa zai taɓa ta, sai Allah Maɗaukaki ya sandare hannun nashi. Shine sai Ibn Hajar ya ce to kaga kenan a zamanin Annabi Ibrahim an yi alwala, kaga Saratu ta yi alwala. Saboda haka ba za a ce ita alwala an fara ta ne daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Na ɗaya kenan. Sannan akwai labarin da shi kansa manzon Allah ya bayar, labarin wani mai bauta a zamanin da wanda ake kiransa Juraijun Arrahibu. Juraiju Arrahibu, da yake zamanin da Kiristoci sukan fita bayan gari a je a ta rayuwa a can a daji, mutum ya yi bukka yana bautan Allah, shi ake ce ma Arrahibu. Sai ya zamanto wata mace ta yi zina ta haifi ɗa, sai ta ce ai wannan mai ibadar shi ne uban ɗan. Sarki yasa aka kamo shi aka zo da shi, ga jama'a sun haɗu, ana ganin malami ne mai ibada ne, kai ya aka yi kai ma wannan mata ciki? Ya ce ita ta ce ni na yi mata ciki. Ya ce e. Sai ya ce to, sai ya ɗebi ruwa ya yi alwala ya yi sallah, sai ya roƙi Allah, ya jinjirin sai ya yi magana. Wanda yana daga cikin labarai da suke nuna jarirai da suka yi magana a tarihin duniya gaba ɗaya. Su kaga ya nuna kenan an samu hadisai waɗanda sun inganta a zamanin da an samu labarin cewa wasu sun yi alwala. Tun da an samu wasu sun yi alwala, ashe alwala ba ta zama hususiyar al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai ba. Ya nuna cewar dukkan musulmai ne tun daga farko har zuwa ƙarshen duniya. To wannan ita ce fahimtar shi Ibn Hajar, ita ce fahimtar al-Imam Nawawi, zaka gani a Sharh Sahih Muslim juz'i na farko shafin 401. Haka nan ita ce fahimtar Ibn Muflih al-Maqdisi mai littafin Kitabul Furu, yana mujallar na farko shafin 325. Akwai malamai da yawa waɗanda suke ganin ba asalin alwala ba ce, wato alwala ba daga kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka fara ba, tun annabawan farko akwai alwala. To kuma akwai hadisai da aka samu, ko da dai hadisan ba su inganta ba, don kamar misali Abul Walid Albaji a littafin Almuntaka Sharhul Muwatta, yana mujallar na farko shafin 31, yana cewa laisatil athar fi zalika bil qawiyya. Akwai hadisai da zaka samu ana cewa annabi yayi alwala, annabawa sun yi alwala, sai ce duk waɗannan hadisan ba su inganta daga manzon Allah ba. To haka nan Ibnu Abdul Barri a Kitabu Tamhid, yana mujallar na 20 shafin 259, ya ce fa hadisun, ya ce zakal hadisu da'ifun la yaji'u min wajhin sahihin wa la yuhtaju bihi wa la yuhtaju bi mislihi. Ibnu Taymiyya shi kuma ya ce babu shakka alwala khususiyar al'ummar Annabi Muhammad ne. Alwala khususiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Saboda haka kafin zuwan manzon Allah babu alwala. Ya tabbatar da wannan, yana Majmu'u Fatawa mujallar na 23 shafin 168. Akwai hadisi ba shakka da ake ruwaitowa, kamar misali hadisin yana Sunan Ibn Majah, annahu tawadda'a marratan marra wa marratayn marratayn wa salasan salasa. Akwai ranar da annabi yayi alwala sau ɗaya, ya sake yin alwala sau bibbiyu, ya sake yin alwala sau uku uku. To a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sai ya ce haza wudu'i, alwala sau uku uku ɗin nan ita ce alwala na, wa wudu'ul anbiya'i qabli, kuma wannan ita ce alwalar annabawa da suka zo kafin ni. To kaga wannan hadisin da ya inganta ya nuna cewar duk annabawa sun yi alwala. To shine sai Ibn Taymiyya ya ce hadisun da'ifun inda ahlul ilmi bil hadisi, shi wannan hadisin mai rauni ne Shine wanda Ibnu Abdul Barr yake cewa da'ifun la yaji'u min wajhin sahihin. Ta duk riwayar da aka samu na wannan hadisin babu inda ta inganta. Shine wanda ya zo a Sharhul Muwatta, wanda al-Imam al-Baji yake cewa hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Saboda ka la yajuzu al-ihtijaj bi mislihi, ba a kafa hujja da hadisin da bai inganta ba. Walai sai ya ce don haka laisa inda ahlil kitabi khabarun, babu labari ko guda ɗaya a wajen Ahlul kitabi an ahadin min al-anbiya'i, game da wani daga cikin annabawa, annahu kana yatawadda'u wudu al-muslimin, cewa annabawan da suna alwala irin wanda muke a yau. Yace babu wannan hujja din, bi khilafil iktisal min al-janaba, amma kamar wankan janaba akwai, babu shakka duk annabawa magabata su akwai wankan janaba, amma alwalafa da ruwa yanda muke yi, ya ce babu labarin da ya inganta. Fa innahu kana mashru'an, wankan janaba ya kasance an shar'anta ma waɗancan annabawan, walakin lam yakul lahum tayammum iza adimul ma'a. A zamanin da, wato kafin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan mutum ya rasa ruwa ba zai yi taimama ba. Daga wani lokaci aka shar'anta taimama? Ya ce hadhihi al'umma, al'ummar Annabi Muhammad ita ce Allah ya fifita ta. Allah ya fifita al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na ɗaya bitayammumi ma'al janabati wal hadathil asgari. Idan janaba ta same ka baka da ruwan wanka, idan ka yi ba haya ko fitsari babu ruwan tsarki, sai Allah ya ce yi taimama kawai sai kai sallah. Wannan ya taƙaita ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce wal wudu'u, sannan kuma ita ma alwalan Allah ya fifita al'ummar Annabi Muhammad da ita. Saboda haka wannan ita ce hujja mafi ƙarfi. Shin akwai alwala a zamanin da? Na'am, akwai alwala, amma ba irin wanda muke yi a yanzu ba. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce al'ummarsa za a kira su a ƙiyama masu fararen goshi, masu fararen sawaye. Saboda me? Sai Annabi ya ce min isbagil wudu'i. Kaga akwai alwalar amma ba a cika ta a zamanin da. A zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake cika alwala. Saboda haka babu wanda zai baka labarin yadda alwalan annabawan da take. Ba shakka akwai alwalar, kamar yadda aka samu labari yanda Ibn Hajar ba da hujja da labarin Saratu matar Annabi Ibrahim. Akwai alwalar, amma babu wanda zai maka bayanin ga yanda alwalan yake. Ba mamaki tsarin alwalar ba irin namu ba ne. Wannan Annabi bai taɓa bayaninsa ba, kamar yadda Abdulaziz bin Baz yake cewa sallar su ma Annabi bai taɓa gaya mana ba. Saboda haka babu wanda zai baka labarin ga sallar annabawa, ga alwalar annabawa, saboda lokacin ya wuce. Wannan ibadar Allah ya kawar da ita tun da ya aiko annabin ƙarshe, shine Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai. Don haka ka koyi ibadar Annabi Muhammad shine dole. Don haka yasa babu labari game da alwalarsu, game da sallarsu. Amma tun da Annabi ya tabbatar al'ummarsa ce za a riƙa kiransu da wannan, to kaga ya gwada cewar alwalarmu ba irin tasu ba ce. Kuma yana nuna alwalar ma wanda aka cika ta ita ce take albarka da take samar da haske ga wanda ya yi ta. Allah ya samu iya kiyayewa. To sai abu na ƙarshe, ya za mu yi da wannan hadisi? Saboda in ka dubi ƙarshen hadisin akwai kalmar da ta zo, famanistata'a minkum, wanda zai iya an yutila gurratahu, ya tsawwala farin goshinsa, fal yaf'al, to yayi. Ya za mu yi da wannan guri? To wannan umarni, don kaga umarni Annabi yake yi, wanda zai iya tsawwala farin goshinsa da farin kafafunsa, wanda zai iya tsawwalawa sai ya tsawwala. To sai ya zama to malamai sun kasu biyu har yanzu game da fahimtar wannan gurin. Na ɗaya, tunda wannan umarni ne kuma zahiri yana nuna umarnin daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya nuna cewar idan ka zo alwala kana da damar ka ƙara tsawwala bigiran alwalarka.
To in ka dubi Sahihu Muslim, al-Imam Muslim ma babin da ya yi masa, babin da ya kawo hadisin Abu Huraira, sunan babin kenan, babu istihbabi italatil gurrati wat tahjili, babi akan cewar mustahabi ne a tsawwala tabon alwala na fuska da kuma kafafu. Saboda haka misali idan ka zo wanke kafafu, ka ƙara bigiran wankewar saboda haskenka ya ƙaru. To wannan sai ya zamanto mafi yawan malaman fikihu sun ɗauki wannan, mafi yawa. Mazhabar al-Imam Abu Hanifa gaba ɗaya ma yana daga cikin adabul wudu, yana daga cikin ladubban alwala. Me ladubban alwala? Wato abin da ake so idan ka zo alwala ka yi. Ana son idan ka zo alwala kar ka tsaya ga wankewa zuwa gwiwa, inda hali ka shigar har zuwa hammatanka, ka wanke hannun dama har hammatanka, ka wanke kafa sai ka zo gwiwa. Wannan yana da kyau, mazhabar al-Imam Abu Hanifa, saboda wannan umarni na manzon Allah. Ai kaga abin da annabi ya faɗa, wanda zai iya ya tsawwala tabon alwalarsa to ya tsawwala.
تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Saboda haka suka ce tunda annabi ya yi umarni shikenan ya zama abin da ake so.
Ci gaba da karatunmu na ƙasidan ta'iyya ta Abu Ishaq al-Ilbiri,
Haka ma mazhabar al-Imam Shafi'i ita ma ta ce babu laifi dan ka wuce mahallin alwala, babu laifi.
wanda muke a nan inda ake daura, wanda ɗaliban arewacin Najeriya da suke karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina suka shirya a nan Gwallaga cikin garin Bauchi.
Za ka gani a littafai kamar shi kansa al-Imam Nawawi da yake mazhabarsa mazhabar al-Imam Shafi'i ne, yana da Kitabul Majmu' sharhi da yama al-Muhazzab na al-Imam Shirazi.
Yau za mu yi darasi na uku insha Allah.
Idan ka dubi wannan littafin mujallar farko shafin 358, sai ya ce amma hukumul mas'ala game da cewar mutum zai iya tsawwala wurin alwala, wurin wankewa a alwalarsa, sai ce fattafaqa ashabuna, mu dai almajiran al-Imam Shafi'i mun daidaitu ala istihbabi ghasli ma fawqal mirfaqaini wal mankibaini.
Za mu tashi wa ma yugunika tashidul mabani iza bi jahli nafsaka qad hadamta ja'alta al-mala fawqa al-ilmi jahlan la amruka fil qadiyyati ma adalta. Wa ma yugunika tashyidul mabani, ɗaukaka gini, jam'u mabnan, wato yin benaye kenan, ba zai wadatar da kai ba. Iza qad hadamta, idan ka rusa nafsaka ranka bil jahli da jahilci.
Saboda haka mu masaba ta al-Imam Shafi'i in ji shi ya ce mun daidaitu akan cewar mustahabi dai mutum idan ya zo alwala, idan zai wanke hannunsa, kar ya tsaya daidai gwiwa, inda hali ya iso har ƙarshen damtse, sai ya kusa da hammatar shi ko sai ya kawo.
Idan ka zama jahili baka da ilimi, to komin benayen da ka gina wannan bai zai maka, bai zai wadatar da kai komai ba, bai zai ƙara maka ɗaukaka ba. So da ka gina rai ya fi gina gida, gina baɗini ya fi gina zahiri.
Idan ƙafafunsa ne fa, ya wuce idanun sawu ya hauro sama, in ma zai kawo gwiwoyinsa
Idan ka gina baɗininka sai ka gina zahirin.
mustahabi ne saboda wannan umarni.
So ma'ana dai gina kanka,
Kuma haka ma a littafinsa Rawdatu Talibin yana mujallar na farko shafin 171, falgurra, abin da ake nufi da algurra shine ghusl muqaddimatir ra'si, a wanke gaban kai.
halayenka, ka yi ilimi, ka yi wa kanka wato gini ta kowane ɓangare na kasancewan kafin ka gina abubuwa da suke na zahiri.
Mutum ya wanke gaban kansa, tunda an ce masu fararen goshi, kaga goshi gaban kai ne. Wa safhatil unuq ma alwajhi.
Amma in baka yi haka ba, to duk abin da kai na ɗaukaka ba zai wadatar da kai ba.
Amma idan ya tashi wankewan daga goshin, in ya taho sai ya shigar da gemun har da wuyansa, sai ya hada da wuya gaba ɗaya ya wanke, saboda kaga gurin ma zai haske a kiyama.
Tashyidi shi ne ɗaukaka ko aina ma takunu yudrikum al-maut wa law kuntum fi burujin mushayyada, ay murtafa, murtafi'a.
Wata hajil guslu, ya ce gaslu ba'd al-abudaini ma'a zira'aini.
Saboda haka mushayyada abun ɗaukakawa, tashyid shine me? Shine ɗaukakawa din. Al-mabani ko jam'u mabnan.
Idan ka zo wanke hannuwa, zaka wanke tun daga yatsunka har sai ka shigar da gwiwar hannu, ka zo kusa da hammatanka.
Mabnan shine block ko ka ce bene. Bene ana ce musu al-mabani, ana cewa bene mabna kamar yadda ake ce masa imara.
Wa ba'd saqaini ma'ar rijlaini. Idan ka zo wanke kafafu fa, zaka wuce idanun sawu sai ka zo rabin ƙauri, in ma da hali ka iso gwiwa babu laifi.
To idan ka rusa kanka ko ka ɗaga beni, ba zai ɗaga darajarka ba. Saboda haka ka gina kanka don ka ɗaga darajarka.
Kaga mazhabar al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, haka ma al-Imam Ahmad bin Hanbal.
Sai ce ja'altal mala, ka sanya ilimi fawqa, ja'altal mala, ka sanya dukiya fawqa ilmi, sama da ilimi, jahalan don jahilci.
Mazhabar Hanbaliya sai zama ta zama kashi biyu. Zaka gani a Kashaful Qina na al-Imam al-Buti, mujallal na farko shafin 101, Kitabul Mughni, mujallal na farko shafin 70.
La amruka, na rantse da mahalicci rayuwanka, ma adalta, ba kai adalci ba, fil qadiyati, a cikin mas'ala.
Mafi yawan malamai sun ce babu laifi dan ka wanke mahallin alwala fiye da inda sunna ta tsaya, babu laifi.
Ka ɗauki ilimi ka ce shine sama da dukiya, to ba kai adalci ba, domin ilimi ya fi dukiya ta kowane ɓangare, ya fi dukiya ta kowane ɓangare.
Saboda me? Saboda wannan kalma da ta zo na hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda.
Ilmu fihi jalalatun wa mahabatun, al-ilmu anfa'u min kunuzil jawhari.
Fahimta ta biyu, fahimta ta biyu ita ce fahimtar al-Imam Malik.
Ilimi ya fi dukiya. Sai na Ali yake yana cewa shi ilimi gadin kai ke, dukiya kuma kai kake gadinta.
Masabar Malikiya tana kan aqidar la ba daidai ba ne idan ka zo ka wuce mahallin da sunna ta karanta, ba daidai ba ne.
Arzikinka sai dai ka dinga kula da shi. In kuɗi ne ka ajiye ka ɓoye ko menene, to ka kai kake masa wahala kenan.
Tarku ziyadatu ala mahallil mafruq.
Amma ilimi kuma shi yake bin ka, yana gadin ka, yana kare ka, yana nuna cewa kai wane ne, yana sanya maka kwarjini da sauransu.
Wannan duk littafin Malikiya, manyan littafai zaka gani kamar Hashiyatul Imam Sawi, mujallal na farko shafin 128, At-Taj wal Iklil, mujallal na farko shafin 384.
Saboda haka ilimi ya fi wato dukiya.
Kamar a littafin Hashiyatul Imam al-Busuti, littafin Malikiya ne, yana mujallal na farko shafin 103, zaka ga an rubuta wala tundabu italatul gurra, ba mustahabi ba ne ka wuce ka tsawwala wato Mahallin alwala, wurin wankewa alwala.
Sannan dukiya tana karewa, ilimi kuma baya karewa. Ilimi da shi ake sanin Allah, da shi ake samun ɗaukakan da babu irinta. Saboda haka in an ce maka ilimi, to ba a maganan kuma maganan dukiya. La'amruka, wannan kalmar la'amruka na fassara ta na rantsewa da rayuwarka, amma asalin fassara ina rantsewa da mahalicci rayuwarka, haka na fassara ta.
Wa hiya ziyadatu ala ghusli a'dha'il wudu. Ba a son ka yi ƙari ta wajen wanke gaɓuɓɓa ala mahallin fardi, akan muhallin farilla.
Amma asalin fassaranta la'amruka, na rantse da rayuwarka.
Bal yukrahu, amma riwaya sun fa makaruhi ne, ba daidai ba ne a mazhaba ta Imam Malik.
To ya halatta ne ka rantse da rayuwar wani?
Me yasa?
Bai halatta ba, domin manzo sama ya ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut.
Sai suka ce li annahu min al-ghuluwi fi din, yana daga wuce iyaka ga addinin Allah.
Duk wanda zai rantse, rantse da Allah ko ya shiru. Man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka aw kafar.
Wa inna ma yundabu dawamu tahara wa tajdid.
Duk wanda ya rantse da ba da Allah ba ya kafurta ko ya yi shirka.
Idan da suka faɗi haka sai aka ce to ya za mu yi da hadisin Abu Huraira, man istata'a minkum an yutila ghurratahu, wanda zai iya tsawwala farin goshinsa to ya tsawwala.
To sai ake samu kuma a littattafin malamai sai a samu irin wannan la'amurka. To kar ka ce a Qur'ani akwai la'amruka innahum lafi sakratin ya'mahun.
Sai suka ce abin da ake nufi shine ka dawwama kana alwala mai kyau, wa tajdid, kuma duk sa'ilin da lokacin ibada yayi in ma da hali ka sake alwala ko da kana da wata alwala.
To Allah yana da dama ya rantse da duk abin da ya ga dama. Anan ya rantse da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La'amruka, na rantse da rayuwarka ya Rasulullah. Wani yana daga cikin khasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, darajar da shi kadai yake da ita, ba wanda Allah ya rantse da rayuwarsa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Misali kana da alwala sallar maghrib, idan isha ta zo kar ka ce wannan alwala ta maghrib ta isa, ka sake yin ta isha. Me yasa? Saboda in ka sake yin ta isha ka ƙara ma kanka batir kenan wanda zai sa a samu hasken da yawa.
To shi Allah yana iya rantsewa da komai, wattini wazaitun wa turi sinin, gashi ya rantse da bishiya da duwatsu da sauransu duka, da dare da rana, duk yana ga dama ya rantse da kowane abu don ba wani abu sama da shi.
Idan ka tsaya ga alwalar magariba babu laifi, amma dai hasken ba zai kai ga wanda ya sake alwala kafin ya yi sallar isha'i ba.
Amma kai kuma ba halatta ka rantse sai da Allah. To sai ake samun kuma kalmar da Amurka a cikin littattafin malamai wanda kuma sun san da wannan.
Wannan shine abin da hadisin ke karantar. Wannan fahimtar al-Imam Malikiya kenan.
Har Ibn Qayyim a cikin mimiyan sa cewa la Amurka, abin nan, la amruka la ribhun wa lal aslu yaslam.
Kaga an samu fahimta kashi biyu kenan. Mafi yawan malamai suna cewa babu laifi dan ka wanke wurin wankewa a alwala fiye da mahallul fardi.
Kaga nan ma ya rantse ya ce la amruka. La amruka mal insanu illa bi dini ولا تتركوا التقوى اتكاء على النسب لقد رفع الإسلام سلمان فارس كما وضع الشرك النصيب أبانا.
Al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad bin Hanbal ala qawli. Amma mazhabar al-Imam Malik ba a wuce.
To me yasa suke yin haka?
Wallahi fahimta mafi inganci ita ce ta al-Imam Malik.
Shine amsa shine Larabawa suna aiki suna faɗan la'amurka asalin sa rantsuwa, amma har ya zama ba rantsuwan ba, suna faɗansa ba rantsuwan suke nufi.
Ba daidai ba ne musulmi ya wuce mahallin alwala. Ba daidai ba ne musulmi ya wuce mahallin alwala wanda shari'a ta tabbatar.
Fahimta?
Kuma wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya zaɓa.
Balarabe zai ce maka la'amurka amma ba ana nufin na rantse da rayuwarka ba.
Zaka gani a littafinsa al-Ikhtiyaratul Fiqhiyya, yana shafi na 10.
Kawai yana ƙarfafa magana ta kawai, shikenan.
Yace wala yustahabbu italatul ghurrati wa huwa mazhabu Malikin wa riwayatun an Ahmada.
Wanda za a ce aqra halqa, aqra halqa, aqra Allah ya soke ki, halqa Allah ya sa miki ciwon makogoro.
Ba daidai ba ne musulmi idan yana alwala ya wuce mahallin wankewa na farilla.
Amma Larabawa sai su faɗa ba haka suke nufi ba. Za su ma aka ce ina Safiya, ya ce ina Safiya aikin haji, aka ce kana haji, sai ce aqra halqa habisa naki.
Wannan ita ce fahimtar Imam Malik da kuma kauli da aka samu na al-Imam Ahmad bin Hanbal.
Kaga ba wani addu'a ya mata.
Ba Ibn Taymiyyah kadai ba, almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya zaka gani a littafansa daban-daban, kamar misali Zadul Ma'ad a farkon mujallar na farko zaka gani da yake magana akan alwala ya taɓo bayani akan italatul gharra, yana mujallar na farko shafin 196.
Ina sakilatka ummuka, ya ga Mu'azu, sakilatka ummuka wa hal yakubbu an-nasa fi nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. To da ka sakilatka ummuka asalin sa mahaifiyar ka kai asarar ka, ba an haife ka an yi asarar ka, amma ba haka ake nufi ba.
To sai mu dawo, me yasa aka ce babu kyau
Kawai dai a nuna maka abin da kai ba daidai ba ne.
ka wuce mahallin farilla idan kana alwala? Kaga kenan ba za mu yi aiki da wancan maganan ba. Me yasa?
Ni ban gane wannan ba.
Akwai hujja babu shakka. Wannan kalmar da ta zo a ƙarshen hadisin nan, man istata'a minkum, wanda zai iya a cikin ku an yutila gurratahu, ya tsawwala farin goshinsa, falyaf'al, to ya aikata.
Ko suna missing marks duka ba sa yi, to ya za mu yi? Sai mu gyara.
Wannan kalmar su waɗancan malamai sun ɗauka kalmar manzon Allah ce,
Zai jona ɗaya ba ko da zai na sa su a ko daban-daban ko ya kuri. Kai ka dakatar ko za ka yi editing?
amma hakikatan kalmar ba ta Annabi Muhammad ba ce sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne nasa.
Ana kiran wannan da suna mudarja fil hadisi.
Wannan naka. To ya za a yi yanzu?
An cusa kalmar ne a cikin maganar manzon Allah.
A ƙasa ya yi lilo?
Wato abin da ya kamata mu sani mu a yanzu a zamanin yau da yake an samu ci gaba, idan ka rubuta littafi, idan kana ba da labarin wani, za ka iya bambanta maganarsa da maganar ka ta alamomi da yawa, ko a sa naka a cikin bracket ko ka sa shi a ƙasan littafin ka yi mar alama.
To zai yi? Sai mu gwada mu gani. Yana yi? To za mu koma baya ne ko ya za mu yi?
Mutanen farko ba su da wannan. Saboda haka idan mutum yana so ya sharhi akan maganar Annabi, sai ya haɗa sharhin nasa da maganar manzon Allah.
Yana yi? Ya yi?
Idan mai karatu ya zo sai ya kasa bambanta wacce ce maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ce maganar mai riwaya.
Baya yi. To sai ku kashe ɗaya ɗaya sai ya yi abin nan da ɗaya.
Wannan shi yasa ake samun al-idraju fil hadisi.
Wanne ne hoton sai fi fita yi?
Zaka ji an ce an shigar da wata magana cikin maganar manzon Allah, ba wai da gangan ba ne, an shigar saboda a fassara ko don a kwaɗaitar.
Wannan na sai fita sai ɗaya jona da ɗaya. Waya. Sai mu kashe ɗaya mic ɗin. Kun kunna tare ne.
Asalin wannan ya taho da min kauli Abi Huraira, maganar Abu Huraira ne shi kansa, ba maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ce.
Tare kuka kunna shi yasa. Ko kuma a kashe wani a sake kunna. Koya. Mu kashe mu sake kunna dukansu.
Me yasa muka ce haka? Misali in ka duba Fathul Bari a mujallar na farko shafin 236, Ibn Hajar ya hutar da mu saboda ya ce ya yi ƙoƙari ya bi ya tattaro riwayoyi da aka samu daga Abu Huraira gaba ɗaya.
Na ne kashe ba nan ba ne? Tsakiyar nan ko? Don na kashe kashe.
Ya tattara su saboda an riga an san almajiran Abu Huraira waɗanda suka ruwaito hadisin.
Ya.
Ya ce lam ara hadhihi jumla fi riwayati ahadin mimman rawa hadha alhadith min as-sahaba wa hum ashara wala mimman rawahu an Abi Huraira.
Ina magana shi. Yana yi? Ya ɗauka? Ya za mu yi?
Daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ruwaito wannan
Idan ka ci gaba.
Na san bai ba yanzu.
hadisin babu wanda ya kawo kalmar wanda zai iya ya ƙara tsawon wato hasken fuskarsa, babu wanda ya shigar da wannan daga cikin riwayoyin sahabban manzon Allah.
Ya yi?
Almajiran Abu Hurairah waɗanda suka ruwaito hadisin babu wanda ya zo da wannan kalma sai Nu'aymu bin Abdullahi Mujmir.
Kana ga yayi? In bai baka ɗauki nasa kawai koya. Sun kunna tare ne shi yasa. Na'am.
A riwayarsa aka samu.
To ina muka tsaya ne?
Kadai a riwayarsa aka samu wannan kalma. Ya zama riwayarsa kuma al-Imam
Muna magana da Amurka ko? Muka ce da Amurka asalin sa na rantse da rayuwarka ne, to amma kuma ba rantsuwan ake nufi ba. Shi yasa Laraba suna faɗansa ba da rantsuwa ba, shi yasa malamai ma suke amfani da wannan.
Wannan shine abin da ya tabbata.
So kar ka
Sauran sahabbai da suka ruwaito hadisin za a samu kalmar a cikin riwayoyinsu. Sannan sauran almajiran Abu Hurairah da suka ruwaito hadisin daga wurinsa za a samu dukkan su kowa ya kawo wannan kalma, amma sai ya zama riwayar almajirinsa ɗaya tak shine Nu'aym bin Abdullah al-Mujmir, ita ce take ɗauke da wannan ƙari da aka samu. Wannan bayanin Ibn Taymiyyah kenan, wanda shi yana daga cikin hujjojin da ya kafa. Zaka gani a Majmu'u Fatawa.
Aka cewa na rantse da mahaliccin rayuwarka, shikenan ka fita daga me?
38.
Daga wannan iskali.
Yace bal Abi Hurairah.
Mun fahimta? Idan ka ce ilimi, kuɗi ya fi ilimi, to baka yi adalci ba, baka yi adalci ba.
Ta Abu Hurairah ce.
Yace wa bainahuma bi nassil wahyi baunun sata'lamuhu idza taha qara'ta, la in rafa'a al-ghaniyu liwa'a malin la anta liwa'a ilmika qad rafa'ta. Wa bainahuma baunun, tsakaninsa akwai bambanci, tsakaninsu akwai bambanci bi nassil wahyi, da nassi na wahayi, wato da nassi na Alqur'ani.
Tun daga farko haka. Innakum
Sata'lamu, zaka san shi, idza taha qara'ta, in ka karanta suratu Taha zaka gane akwai bambanci tsakanin kuɗi da ilimi.
Maganar manzon Allah kenan. Za a tada Kiyama
Baunu, akwai bambanci, saboda Allah ta'ala ce wa qur rabbi zidni ilman a cikin Taha.
Alwala shikenan.
To me yake nuna ilimi ya fi kuɗi?
Abu Hurairah da ya ji
Wa qur rabbi zidni ilman, ka ce ya Allah ƙara min ilimi. Me yake nuna ilimi ya fi kuɗi a nan? Saboda duk Qur'ani ba inda Allah ya ce wa qur rabbi zidni malan, ka ce Allah ƙara min dukiya, amma ya ce ka ce Allah ƙara mini ilimi.
Alamar
To kaga sai ilimi ya fi me? Ya fi dukiya kenan. To shi yasa aka ce nassin wahayi.
Wa kana yatawaddau Wannan fahimtar sa ne, kuma ba annabi ba ne ya ce masa yayi.
sa Masafa ne, bambanci ake nufi.
Kana
Sai ake bainahuma baunun shafi', bambanci mai nisa tsakanin kaza da kaza.
alwala Sai ya shigar da damtsan hannunsa, idan wanke kafa ne sai ya haɗa da kwabri.
Bambanci tsakanin ilimi da ainihin dukiya, bambancin ma nisan sama da ƙasa, sai dai ilimin bai ilmantu In dai ilimin tacecce ne cikakke, to ba a haɗa shi ma da maganar dukiya.
Yana ƙarawa, amma ba annabi ya sa shi. Ila gurratahu falyaf'al.
Yace la in rafa al-ghani liwa amalin la anta liwa ilmika qad rafa'ta. La in rafa al-ghani, idan mawadaci ya daga liwa amalin, tutan dukiya, wato ya samu wata ɗaukaka na dukiya, tutan sa na filfila, la anta kai kuma liwa a ilmika, tutan iliminka ne.
Al-abd min Shine Kamar duka maganar ta annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a
Da tutan ilimi da tutan dukiya wanda ta fi nisa?
Hasken fuska a tsawwala.
Ilimi. Yanzu adadin malamai da aka sani a Najeriya ya fi adadin masu kuɗin da aka sani, saboda kuɗi kafin a san ka sai sun bunƙasa, ba ƙaramin bunƙasa da su.
Fil yadi war rijli.
Amma ilimi kuma ko baka kai rabin wani a ilimi ba, za a iya sanin ka.
Yanda ake samu
To kaga kenan tutan malamai ta fi filfilawa, tutan ilimi ta fi filfilawa akan tutan me?
Goshi yake.
Tutan dukiya. Sannan duk dukiya ka ba ka iya wadatar da mutane da dukiya ba, amma ilimi ka fa ka iya ba kowa, kuma Ko ina ya shiga, kowa ya fa'idanta.
Yana kasancewa a sawayen doki. A goshi ne.
Duk wanda ya zo gashi kawai kai ta bayarwa, ko bai zai kare ba, kamar yadda jiya muka karanta.
Ibn al-Qayyim.
Amma dukiya fa ba za ka iya wadatar da mutane da dukiyar ka.
Arwahi Juz'i na farko,
Saboda haka ilimin ka kuma za ka iya, saboda shi ya bi kasratil infaq minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadat.
Wa tahjilahu falyaf'al.
Yace la in jalasa al-ghani ala al-hashaya anta ala al-kawakib.
Hasken goshinsa.
La in jalasa al-ghani, idan mawadaci ya zauna, alal hashaya, akan shimfiɗa ta alfahari, To la anta qad jalasta, kai kuma tabbas ka zauna alal kawakibi, akan taurari.
Hadisi min kalami Abi
Da mutum ya zauna a kanta tana nuna ɗaukakansa.
Manzon Allah ba ya ce la minan nabi sallallahu
In ka je kaga sarki, kujeransa daban, mai kuɗi kujeransa daban, kaga zai nuna maka cewa shi wani ne. To amma shi malami yana zaune akan me?
hadisi ba ɗaya ba,
Taurari ne.
Maganar ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam, maganar Abu Hurairah ce.
Ɗaukakansa tana Shi ba ka gan shi kan kujera ba, ana ambaton sa kawai shi kenan.
Riwaya da ta zo a littafin Ta bayanin
Da ka gan shi kaga me? Kaga ɗaukaka ne. Wannan kaman kinaya ne a ce kai kana saman taurari, ma'ana ɗaukakan ka ta yi nisa. Kamar da ƙari yake cewa mimma zadani sharafan wa fakhran wa kittu bi aqmusi ada'u thurayya dukuli ta qawlika ya ibadi wa an sayyarta amadani nabiyya. Yana daga cikin abin da yake ƙara min daraja da ɗaukaka, har na kusa in taka tauraron surayya da matsankuran takalmina, wato tafin kafata. Kasancewa na musulmi ko da kasancewa na cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga in an ce mutum ya taka taurari, to ya ɗaukaka kenan, kinaya ne. To idan shi mai arziki ya zo ya sa shimfiɗu, shimfiɗa na alfurma a zaurensa ko a falonsa ya zauna, to kai kuma kan taurari kake zama.
Wannan
Ka sa riga mai kyau mai tsada wanda ta fita ba, amma ka fi shi ɗaukaka a wajen al'umma.
Ba zai taɓa yiwuwa
Ka zauna wuri mai tudu kamar nasa ba, amma ka fi shi ɗaukaka a wajen al'umma, saboda kai ɗaukaka ka ma'anawiya ce, ba hissiya ba.
Littafinsa
Saboda ka ɗaukaka ka kawai tana zukatan mutane ne, ba za a nuna ta ba, amma an san da ita. Shi ɗaukaka mai kuɗi kuma sai an mota sa cikawa ne mota ta alfahari na gidan sa cewa ne wannan gidan, an ga shimfiɗansa, sai an duba wa'in abubuwan gaba ɗaya, amma kai kuma ba a abun, amma kuma yana sa maka ɗaukaka, kuma ɗaukaka ta ƙololuwa.
Ba malami Kalmar shigar da ita kai. Daga cikin malaman ma akwai mai littafin nan da muke karantawa, kamar yadda ya kawo mana wannan hadisin, al-Imam al-Munziri. In ka samu littafinsa asali at-Targhib wa Tarhib, nashi littafin, a juz'i na farko shafin 122, da ya kawo hadisin sai ya ce wannan kalmar ba daga manzon Allah ba ce.
Bihi raf'a al-jahli an nafsika wa an ghairi. Suka ce ya niyan za ta zama ingantacciya?
Muhammad Nasiruddin
In ya ce kai niyan ɗauke jahilci wa kanka da kuma waninka da iliminka, ya zama kai ne don ka ɗauke kanka jahilci kuma ka karantar da al'umma tsakani da Allah. To ilimi ba abu da yake daidai da shi a wajen ɗaukaka. Shi yasa aka ce kawai ka haura ma saman taura. Kalman al-hashaya ne na Hashaya shine shimfiɗa.
Kada ka wuce idanun sawunka. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Me yasa muka ce fahimta mafi inganci? Bari mu karanta hadisi na ƙarshe, hadisi na gaba.
Shi ne ainihin shimfiɗa.
Ya ce wa an Abi Hazim, an karɓo hadisi na daga Abu Hazim.
Yana cewa Irin zazzaɓin da yau zai zo, gobe ka samu lafiya, jibi ya dawo. Ina ji baitukan suna cikin balaga, Albalagatul Wadiha. Yana cewa wa za'irati ka anna biha haya'an wa laysa tazuru illa fi zalami, bazaltu laha al-matarif wal hashaya wa afatha wa batat fi izami, ka anna subha yadrusuha fatajid madami'uha bi arba'atin sujami, abida dari kullu bintin wa kayfa satati min
Wannan kuma riwayar Abu Hazim. Shi Abu Hazim ya ce Kuntu khalfa Abi Huraira.
وبذلت لها المطارف والحشايا. Ba ta mayafi da shimfiɗa don ta kwana a ciki, amma ta ce sai a jikina za ta kwana.
Wato akwai wani lokaci da na zo bayan Abu wa huwa yatawadda'u lis salati, yana
Zazzaɓi ke sai a jikinsa zai kwana. Kalmar hashaya tana nufin wato ainihin shimfiɗu.
Shi Abu Huraira bai sani ba.
Ya ce wa in rakibal jiyada musawwamatin la anta manahijat taqwa rakibta.
Hannunsa.
Wa in rakibal jiyada, idan shi ya hau dawakai musawwamatin masu alama na ado, to la anta rakibta, ka hau manahijat taqwa, hanyoyi na tsoron Allah.
Saboda haka in ya tashi wanke daman sai ya iso hammata. Gaba ɗaya daga hammata zuwa yatsu yake wanke.
Wane ne yafi? Tsoron Allah. So da haka aljiya jam'u jawadin ne, ingarman doki shine jawad.
Faƙultu lahu, sai na ce mar ya Aba Huraira, ma hazal wudu, wannan kuma wani alwala kenan? In ji almajirin. Ce an wanke tun daga yatsu har hammata.
Lokacin da aka yi fatahu Makka.
Sai Abu Huraira ce ya bani
To aljiyad shi ne ainihin wato dawakai, amma aljiyad yana zuwa da jam'u jayyid, al ahadithul jihad, hadisai masu sunan littafi al ahadithul jihad al mukhtar. So haka musawwamati su kuma jam'u musawwama, akwai shi a cikin Alqur'ani ko ba zai kawo aya musawwamatan inda rabbi, abun yi wa alama.
To da aka ce la'anta manahij taqwa, jam'u manhaj, idan mutum ya hau doki kamar sarki ko mai wadata yana takama ko manya manyan motoci, to kai kuma ka hau tsoron Allah ka, kuma tsoron Allah akwai kwarjini a tare da shi. Kuma in kana da tsoron Allah, ba wanda ya kai daraja, ba wanda ya kai ka daraja wajen Allah da wajen bayin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja wajen Allah shine wanda ya fi ku wato ainihin tsoron Allah. Saboda haka kai ka riƙe tsoron Allah ka, shi kuma ya je ya riƙe ainihin dawakansa ko motocinsa ko gidajensa da sauransu. Ko da zai fi ka jin daɗi ba, don kai za ka samu wani walwala a zuciyarka wanda shi ba shi. Don galibin masu kuɗi ba suna jin daɗi wani suna cin daɗi ne. Za ka ci nama, za ka ci abun nan, abu mai daɗi, abinci mai daɗi, ka hau abun hawa waye, amma zuciyanka kuma akwai damuwa a ciki. Amma in ka ji tsoron Allah, kana da ilimi, sai ka ga kai duk baka da wannan damuwa. Abun da yake cin ma bai zo maka ma a ranka, baka sashi a ranka ma, balle sana in ka rasa shi ka ji wani damuwa. Abun da kake ci ya ishe ka, rigar da kake sawa ta yi maka, ba ka hango nasa. To sai ce wa mahma tabda afkar al-gawani fa kam bikrin min al-hikam iftadahta wa iftaru shay'an idza ma anta rabbat qad arafta. Wa mahma tabda afkar al-gawani, ko yaya aka ce ya buɗe afkara budurcin algawani, yan mata, wato ta auren yara, yana auren yan mata, yana buɗe budurcin su, yana jin daɗi. To fa kam bikiri, to kai da yawa budurwa, min al-hikami, na ilimi, iftabaka, a buɗe budurcin su. Idan shi
Wannan to yanzu mun samu hadisi daga manzon Allah yana tabbatar mana haddi na alwala. Kuma wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu tablugul hilyatu haythu yablugul wudu. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 250, kuma ya zo a Sahih Bukhari, babu naqdi suwari. Hadisin ya zo a Sahih Bukhari, babu naqdi suwari. Yanda hadisin ya zo kuma ta riwayar Abu Zur'ata bin Amrin al-Bajali, wanda shi ma yana cikin almajiran Abu Huraira. Kaga na uku kenan banda Abu Hazim. Shi al-Imam Bukhari da ya kawo riwaya ta biyu, maimakon ya kawo riwayar Abu Hazim, sai ya kawo riwayar Abu Zur'ata ibn Amrin al-Bajali, min siqati tabi'ina wa ulama'ihim, wanda yana cikin malamai a zamanin tabi'ai. Yace dakaltu ma'a Abi Huraira daran bil Madina. Wata rana mun shiga wani gida da ni da Abu Huraira a garin Madina. Fara'a a alaha musawwiran yusawwir. Da muka shiga gidan, sai Abu Huraira ya ga wani mutum yana zana halittu, yana zane-zane. Wato akwai wanda yake zana halittu masu rai. Da Abu Huraira ya gan shi yana zana halittu masu rai, sai ya ce sami'tu Rasulullah yaqul, na ji manzon Allah yana cewa waman azlamu mimman zahaba yakhluqu bi khalqi. Waye ya fi zalunci akan wanda ya tafi yana halitta irin nawa? Sai annabi ya ce fal yakhluqu habba wal yakhluqu zarra. Saboda haka tunda za su kwaikwayi halittar Allah, to su halicci ƙwayar hatsi in zai yiwu, su halicci ƙwayar masara ko ta dawa. Idan za ka iya, idan za ka kwaikwayi Allah ta wajen zane, za ka kwaikwayi halittarsa, to ka yi halittar mana kamar da shi Allah ya yi. Shi ne al-Imam Nawawi yake cewa falyakhluqu zarratan fiha ruhun. Tunda kana ganin za ka zana wani abu na halittar Allah, to sai Allah ya ce me zai hana ka halicci ƙwaya guda ɗaya na masara, ya zama ka sa mata rai yanda za ta tsiro da kanta, ta tasarrafu bi nafsiha ka hadhihi zarra, kamar yadda aka samu ƙwayan hatsi da ake shuka ya fito da kansa, allati hiya khalqullahi ta'ala. Wa kadhalika idan ka ce za ka kwaikwayi halittar Allah, tunda zane kwaikwayon halittar Allah ne, to me zai hana ka halicci ƙwayar hatsi guda ɗaya? An ba da misali ne da ƙwayar hatsi saboda nuna maka ɗan adam ba zai iya ba, ba zai taɓa iyawa ba. Yasa yake cewa wa hadha amru ta'jizin, amru ta'jizin. Ta Abu Huraira da ya faɗi wannan kalma, kaga yana gwada cewar bai ji daɗin ganin mutumin nan yana zana halittun Allah ba. To summa da abi bi taurin, sai Abu Huraira ya ce ku kawo min babban kofi na ruwa. Sai aka kawo mishi ruwa, fagasala yadaihi, Sai ya wanke hannuwansa hatta balaga ibtahu, sai da ya iso hammata. Faƙultu, ni kuma sai na ce, ya Aba Huraira, a shay'un sami'tahu min Rasulillah? To wannan alwala da kai ni da ban taɓa gani ba, in ji wannan almajirin shi ma. Kaga duk almajiran Abu Huraira babu wanda bai ni mamakin irin alwalarsa ba. Ya ce ko dai kana da wata magana da ka ji ta ne daga wajen Annabi? In ji shi wannan, shi ne ake kira Abu Zur'a. Kala, sai ya ce eh, akwai maganar da na ji daga wajen Annabi, amma ba alwalar da nake ba ne. Abin da na ji Annabi ya faɗa, muntahal hilyati, iyakar alwalarka ta tsaya daidai inda adonka ya isa. Kaga Abu Huraira ya tabbatar kar a wuce idan sawu, kar a wuce gwiwar hannu idan an zo alwala. Amma shi yana yi. Me yasa Abu Huraira yake yi wannan? Fahimtarsa ce. Dan ana samun fahimta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, haske ne mutum zai samu a ranar tashin kiyama. Tunda mutum zai samu haske a ranar tashin kiyama, Abu Huraira yana ganin yana son haskensa ya tashi da yawa, kuma yana ga kamar hakan ba laifi ba ne, amma kuma baya son a gani. Me yasa baya son a gani? Wannan ya nuna maka cewar ya sani abin da yake aikatawan ya saba ma nassin abin da shi ke ruwaitowa. Saboda haka tun da fahimtarsa ne, bai son wani ya hau wannan fahimtar dan kar ya koma kan kuskure. Wannan ya zo
Wani lokacin kana cikin farin ciki, wani lokacin kuma kana cikin me? Bacin rai. Wani ya ce thamaniyatun lil mar'i la budda an yara wala budda an tajri alayhi thamaniya.
Abin da yasa Abu Hurairah ya faɗi wannan, la yanbaghi liman yuqtada bihi ila tarakhus fi amrin li darura.
واجتماع Kaga dole ne wata ran kana cikin farin ciki, wata ran cikin bacin rai.
Kana da wata fahimta,
Wata ran kana tare da yan uwanka, wata ran masoyan ka kenan, wata ran ka rabu.
Sassauci.
Wata ran kana cikin sauƙin rayuwa, wata ran kana cikin tsanani, wata ran baka da lafiya, wata ran kuma kana cikin rashin lafiya.
aw li i'tiqadihi fi dhalika mazhaban.
Haka kake ta to haka duniya take.
Ko saboda fahimtar ka, fahimta ce ta saba fahimtar mafi yawan mutane.
Wata ran ta ɓata maka, wata ran kuma ta abin nan ta gyara maka. To amma kada karanta maka inda take ya ruɗe ka
Ko saboda idan mutum yana da cutar wasu ko idan malami ne, kar ya zama yana aikata idan za su ɗauka
Kabar addini. Faranta maka ya ruɗe ka ka bar addini.
An yaf'alahu bi hadaratil ammatil jahl.
Hiya duniya taqulu bi fiha Hadari hadari al-fath wa bashi ولا يدعوك مني ابتسام فقولي
Kar kai wannan abin a gaban mutane. Yakan Hazim ya ga yana alwalan yake cewa wannan ya ce ai da na san kana nan da ban yi ba.
Duniya tana gaya maka
Kaga Abu Huraira yana koya, yana koya kafin yayi wannan alwala don fahimtar sa.
Kai kafa kafa.
To wannan
Maganar da zai sa ka dariya, amma aikin da kuma zai ainihin sa ka kuka.
littafin Al-Mufhim mujallal na farko shafi na 498.
Kai kafa kafa da kamun Saboda haka kar ka damu, wata ran kana cikin farin ciki, wata
Ya bulugu bil wa saqai. Babu shakka Abu Huraira in ya tashi alwala Matarsa in zai wanke
zuwa ga addininka. Kalmar hiqbatan shine zamani ko akwai a Qur'ani, labithina fiha ahqaba, zamani mai yawa. Wasu an yi saɓani shekara 100 ne ko 1000 ne shine hukuba, amma dai zamani dai mai yawa ne.
Hadisin da ya rawaito shi yasa malamin
Da ya ce wa tasurru waqtan, kaga tasuka, sai ya ce wa tasurru, bai ce wa tasurruka ba, ba sai ya faɗa ma. Inda zai faɗa baitin zai kai, amma ko bai faɗa ba ka sani. Wa hasu ma yulamu jaizun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma. Abu duk abin da aka sani in ka shafe shi babu wani matsala. Kamar za ka ce in an ce man indakuma, waye a wurin ku, sai ka ce zaidun, ba sai ka ce zaidun indana ba, ba sai ka ce indana ba.
Ku yi sallah.
Saboda haka ana iya abun nan, ana iya shafe maka abun da ka sani ba sai an faɗe shi. Shi yasa da ya ce tasurru, ana nufin tasurruka ne, ba sai an faɗa ba.
Marafi.
Yace idza lam aji wa in fa wallahi la adari idza yammamtu ardan uridu alkhaira ayyuhuma yalini asharru alladhi ana abtaghihi am sharru alladhi huwa yabtaghini.
Wanke hannu
Kaga ya ce fa wallahi la adari idza yammamtu ardan, wallahi ban sani ba in na nufi wata ƙasa, wani gari, uridu alkhaira, ina nufin alkhairi, ayyuhuma yalini, wanne ne zai bi ni a ciki? Kaga bai faɗi sharrin ba, tun ya ce ayyuhuma, kaga kenan ina nufin alkhairi da kuma sharrin da yake bi na. Shine alsharru alladhi ana abuna alkhairu alladhi ana abtaghihi am sharru alladhi huwa yabtaghi. Alkhairin da nake neman ne zai dan samu ko sharrin da yake nema shi zai same ni? Kaga bai faɗi sharrin a farkon ba, amma ya ce ayyuhuma, saboda an riga yadda maganar ta koro zaka gane menene ya shafe. To shi ma wannan haka ne, kuma wannan akwai shi a Qur'ani da yawa.
Zuwa gwiwa.
Ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila.
Wankewa sama da idanunsa.
Ayyuhum aqrabu yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azab. Ulaika alladhina yad'una.
Kama sallaita ala
Akwai abin da aka shafe anan. Ai ulaika alladhina yad'unahum.
Allahumma barik ala
Kafuran nan waɗannan da suke bauta musu, ai mala'ikun da suke bauta su ma suna neman kusanci ne zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, suna rige-rige, suna ƙaunar ramar Allah, suna tsoron azabar Allah. To kaga ulaika alladhina yad'una hum, sai aka shafe hum ɗin, kaddara shi abin nan, kaddara shi za a yi.
Allahumma matti'ina bi asma'i
Yace wa ghayatuha idza fakkarta fiha ka fai'ika aw ka hulmika idh halamta. Wa ghayatuha, matikar rayuwar duniya, idza fakkarta fiha, in kai tunani a cikin ta, ka fai'ika, kamar inuwarka ne, aw ka hulmika, ko kuma kamar mafarkinka ne, idza halamta, in kai mafarki. Wato ita duniya ɗin matiƙar ta kawai kaman inuwa ne, yazulu ma'a zawali shams. Saboda haka inuwa zaka.